Sai jawabobi na abokan zama da 'yan uwa da aminan arziki suka biyo baya. A cikin jawabinsa, Abdulkarim Idris Debi, ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, ya yi bayani akan irin mutunci da kuma girma da kima ta mahaifin nasu, inda ya ce Idris Debi shugaba ne kuma mutum ne jarumi mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'ummar ƙasar Chad baki ɗaya da ma kishin ƙasashen nahiyar Afirka. Haka zalika ya ce a cikin iyali Idris Debi uba ne na gari, uba ne cikakke, uba ne mai ƙoƙarin sabke nauyin da Allah ya rataya masa na kula da iyali. Haka zalika daga nata ɓangare, uwar gidan marigayi cewa da Hajiya Hindu, ita ma ta yi bayani cikin hawaye da jimami, inda ta ba da shaidar cewa Idris Debi kammalallen mutum ne, magidanci mai kula da kare haƙoƙin iyalinsa da kuma dukkanin haƙoƙin da suka wajaba a kansa na makwabta da kuma na sauran 'yan uwa da aminan arziki. A cikin jawabin nata, ta yi godiya matuƙa ga duk ilahirin waɗanda suka halarci wannan taron jana'iza. Ta ce Allah ya saka musu da alheri. Zakariya Idris Debi yana ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, shine ya yi magana da sunan iyalan marigayin gabaki ɗaya. Ya ce tabbas tarihin duniya zai riƙe irin muhimmanci, girma da kuma kimar mahaifinsu cikin mazajen duniya waɗanda suka yi daga sosai domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya, gaskiya da adalci a cikin ƙasashensu. Ya ce Idris Debi, yau duniya ta shaidar maka cewa ka rasa ranka ne wajen daga da kuma ƙoƙarin tabbatar da kwanciyar hankali da haɗin kan ƙasar Chadi baki ɗaya. Allah ya saka maka da alheri. Daga nan sai shugaban ƙasar Demokaradiyyar Congo a matsayinsa na shugaban tawagar ƙungiyar nahiyar Afirka, Felix Antoine Tshisekedi, ya yi jawabi inda ya bayyana cewa shugaba Idris Debi marigayi babban mutum ne mai kishin ƙasashen nahiyar Afirka, mai ƙoƙarin ganin haɓakar tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya sun wanzu a cikin ƙasashen Afirka. Saboda haka Felix Tshisekedi ya ce a yau ƙungiyar tarayyar Afirka na ƙara nanata wa ƙasar Chad da ma duniya baki ɗaya cewa za ta ba da himma sosai domin tabbatar da goyon bayanta ga gwamnatin riƙon ƙwarya har a samu a cimma nasarar kakkaɓe dukkanin waɗansu al'amurra na tashina-tashina da kuma rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Chadi, a dawo da haɗin kan ƙasar Chadi da kuma demokaradiyya cikakka a cikin ƙasar baki ɗaya. Daga nasa ɓangare, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce hakika Idris Debi soja ne cikakke, soja ne jagora kuma jarumi. Ya rayu rayuwar soja duk da cewa shi shugaban ƙasa ne, sannan kuma yau gashi ya rasu a fagen daga wajen kare martabar ƙasarsa. Emmanuel Macron ya ce ƙasar Faransa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin magance dukkanin wani ɗan dagaji wanda ke ƙoƙarin kawo hargitsi da kuma rikita-rikita da tashin hankali a cikin ƙasar Chadi. Ƙasar Faransa za ta ba da himma sosai wajen tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Chadi ga baki ɗayanta har lokacin da za a samu haɗin kan ƙasa da kuma tabbatuwar demokuraɗiyya. Shugabannin ƙasashe na Afirka ire-iren su Alpha Conde na ƙasar Gine da Roch Christian Kabore na Burkina Faso da sauran wakilan ƙungiyoyi da kuma shugabanni na gwamnatoci ɗaya bayan ɗaya sun yabi marigayi Idris Debi, sannan suka yi kira da kwakwaran murya zuwa ga al'ummar ƙasar Chad baki ɗayanta da su yi ƙoƙari su haɗa kansu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya domin tabbatar da dugadugan ƙasarsu a cikin demokuraɗiyya da kuma fahimtar juna tsakanin 'ya'yan ƙasar Chad baki ɗaya. Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da tawagarsa da suka halarci wannan taro sun zo ne da himma, wata babbar alamar tabbatar da cewa ƙarfin zumunci da kuma dangantakar da take tsakanin al'ummar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi na ci gaba da wanzuwa kuma na ci gaba da haɓaka. Hasali ma makwabtakar da take tsakankanin al'ummomin guda biyu yau shekaru aru-aru, sannan hulɗa da zamantakewa ta alheri irin wadda marigayi Idris Debi ya ƙarfafa a lokacin rayuwarsa a cikin halayensa na gari. Haka zalika dangantakarsa da kuma dagewarsa domin ganin cewa ta'addanci ya kau a cikin ƙasashen namu gabaki ɗaya na nahiyar Afirka, musamman ma yankin Sahel da ma ƙasar ta Chadi, inda a can ne wajen ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci, tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ya amshi ran shugaba Idris Debi a wannan lokaci. A birnin na Injamena inda aka gudanar da shi wannan taro, mu sanar da ku cewa kafin a zo ga taron jana'izar dai, sai da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi waɗansu ganannaki, inda ya gana da farko da babban wakili kuma mataimaki na shugaban ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell, wanda ya ƙaddamar da wani zagaye na aiki a cikin ƙasashen G5 Sahel, kama daga ƙasar Mauritania, Mali da kuma Chadi, inda a halin yanzu ya halarci taron jana'izar marigayi shugaban ƙasar ta Chadi Idris Deby Itno. A ƙarshen ganawarsu da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum, Joseph Borrell, wakilin shugaban ƙungiyar tarayyar Turai, ya ce ya yi matuƙar farin ciki da samun ita wannan dama ta canza yawu da shugaban ƙasar Nijar. Ya ce sun samu tattaunawa akan halin da ake ciki yanzu a yankin ƙasashen Sahel da ma wannan lamari na ƙasar Chadi wanda ke buƙatar ƙwaƙwaran matakai. Ya ce shugaba Muhammadu Bazoum ya nanata masa irin kyakkyawar niyyarsa da kuma irin gudunmawar da zai badawa domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Chadi. Sannan ya ce ya samu shawarwari nagari masu kyau daga shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, waɗanda idan aka yi la'akari da su, aka yi amfani da su, to tabbas za a samu shayo kan waɗannan matsaloli na tashe-tashen hankula da kuma ta'addanci a cikin ƙasashenmu. A ganawa ta biyu, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya gana da shugaban kwamitin zartarwa na ƙungiyar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad. Zantuttukan raya ita wannan ƙungiyar da kuma ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka a kansu ne aka mai da hankali a wannan ganawar.
A nan gidan Nijar, kamar da kuka riga kuka sani, a ranar yau 24 ga wannan watan na Afrilu rana ce da gwamnatin ƙasar nan ta ware a matsayin ranar sallar ƙarfafa zama lafiya da danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa. Wannan ko domin tunawa da ranar 24 ga watan Afrilu na shekara ta 1995, lokacin da gwamnatin Nijar ta wancan lokacin ta sa hannu akan yarjejeniyar zama lafiya tsakanin ta ƙungiyar 'yan tawaye ko ƙungiyoyin 'yan tawaye na wancan lokacin. To domin gudanar da shagulgulan shekarar ta bana, hukumar ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa HACP ta shirya shagulgula da dama, daga ciki har da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen biki da suka yi a ranar jiya a nan birnin Yamai. A wajen wannan biki da Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya halarta tare da wasu ministoci da dama, an gabatar da wani fim da hukumar ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa HACP ta tsara, wanda ya yi bayani akan ire-iren ayyukan da hukumar ke yi don ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Shugaban hukumar ta HACP, Janar Muhammadu Abu Tarka, ya yi farin ciki da gwamnatin Nijar ta dage aka samar da zama lafiya a cikin ƙasa. Abin alfahari, in ji shi, a Nijar ba mu da wata matsala ko rikici tsakanin wannan kabila da waccan kabila ko kuma wannan jiha da waccan jiha. Matsalar da ke gare mu ita ce ta rashin kwanciyar hankali akan iyakokin ƙasar da wasu ƙasashe makwabta. Gwamnatin na yin duk wani abin da ya dace don kare ƙasa da 'yan ƙasa. Jami'an tsaro na aiki dare da rana don yaƙi da 'yan ta'adda, ko da yake ba a rasa samun wasu 'yan cije-cije ba daga wannan wuri zuwa wancan, inda 'yan ta'addan ke zuwa suna ƙuntata ma jama'a talakawa. Amma in ba shi ba, ana iya cewa Nijar akwai lafiya idan aka kwatanta da wasu ƙasashe da ke kewaye da ita. Hukumomin birnin Yamai sun shirya wasu bukukuwan karrama wasu tsofin mazajen jiya, inda suka raɗa ma wasu muhimman wurare na nan birnin Yamai sunayen waɗannan mutanen. Mazajen da aka karrama sun haɗa da Hamidu Durfai da kuma Sidi Kutubi. Nare Zainabu Amadu ta haɗa mana wani rahoto.
Nan gaba, Ramfuwan Billi da ke unguwar Kalle Est ya sake suna na tarihi a matsayin Ramfuwan Alhaji Hamidu Durfai, wanda aka fi sani da Mai Samari. Shahararren ɗan kasuwa ne kuma shine ya kafa sinima a Shide. Ya taka rawar a zo a gani a wajen raya al'adu. Yana daga cikin shika-shikan gwarzayen da suka haɓaka Samariya a birnin Yamai a unguwar Bani Zumbu a 1975. Babban abin alfaharin da ya bari a matsayin tarihi shine mambobin ƙungiyar Samariya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamidu Durfaƙin sun dasa itatuwa fiye da 1000 kuma suka rene su, wanda yanzu haka al'umma da dama ne suke cin moriyarsu. Marigayi Alhaji Hamidu Durfai an haife shi ne a 1935 kuma ya rasu a ranar 15 ga watan Maris na shekarar 2021. 'Yan uwa da amanan arziki ne suka halarto gurin bikin, sun yi godiya ga hukumomin ƙasa.
Da aka sa sunan babanmu cikin wannan place, muna matuƙar godiya ga autorité da suka tuna da babanmu. Sun san notre papa n'a pas vécu inutilement, aka sa sunan shi ga wannan rond-point. Vraiment, famille dinsu mun ji daɗi, Allah ya bar mu tare.
Daga nan tawagar ta ɗunguma ya zuwa Ramfuwan Shatowit, wanda nan gaba za a kira shi Ramfuwan Kwamandan Sidi Kutubi. Jarumin da ya taka rawar a zo a gani ta fannoni da dama masu mahimmanci. Ya riƙe mukamin préfet maire na Yamai. Shi ne ya girka tsarin police municipal, sannan ya gina garage municipal kuma ya kula da ita har ta girku.
Ya taimaka a wajen gyaran hanyar nan ta Chateauneuf wacce ke ambaliyar ruwa a kowace zagayowar damana, da dai sauran ayyuka masu mahimmanci na taimakon al'umma da ya yi. An haife shi 1938 a birnin Yamai. 'Yan uwa da amina arziki ne sun yaba da wannan tsari na tunawa da mutanen da suka taka rawar a zo a gani ko suka yi abin a zo a gani a Nijar.
Président kin délégation spéciale na Niamey ya biya, wallahi yau ya biya mu da ya sa sunan Tonton Sidi Kutubi bai bacewa. Yau mun gode musu, mun gode ma Allah, mun gode musu. Sunan shi bai bacewa dan saboda mutum ne mai imani, mutum ne mai aiki, mutum ne mai son ƙasar shi. Oh, yana yin aikin da wanda ya kamata. Ko ba ka son shi, saboda aikin shi kana za ka so shi. Wallahi mun gode mishi, Allah Ubangiji ya sa kwanciya hutawa, Allah sa ya huta.
Haka zalika a yau ɗin nan an ƙaddamar da aikin hanyar nan da aka yi ma taken titin kyaukyawan mulki da ake ce ma bonne gouvernance a turance, wacce ke unguwar Lazare. Haka zalika za a tsabtsace zagayen ma'aikatar lissafin kuɗaɗen ƙasa da ake ce ma Cour des comptes a turance, wacce ke unguwar Banifandou ya zuwa Lazare. Ƙarin haske ta bakin Kasim Abari, ma'aikaci ne a babban ofishin magajin gari, ya ce.
Mun komo yanzu nomination sa suna na hanya wadda take bi gaban Cour des comptes da Conseil d'État. Don duka hanya ce wadda take kuma an ɗan yi ƙoƙari basanta, kuma ana cikin insha Allah za a ƙara yunƙurta a yi ƙoƙari yadda za a hudo ta hanyar nan, dan saboda shi ne ma aka sa ta cikin wannan tsarin da ake na tahiya.
Duka wannan na daga cikin tsarin ayyukan Niamey Nyala.
Daga nan Yamai sai mu isa jihar Dosso, inda ɗan majalisar dokokin nan Musa Usman ya kai ziyara a garin Adigalele a cikin ƙaramar hukumar Yelo, gundumar Gaya. Ɗan majalisar ya je ne domin halartar sallar Juma'a a garin na Yelo, sannan kuma ya yi amfani da wannan dama domin ba da taimako na kayayyakin abinci da tabarmi. Ali Hashimu na da ƙarin bayani.
Garin Adigalele da ke cikin ƙaramar bariki ta Yallu cikin gunduma ta Gaya, nan ne dai inda ɗan majalisar dokoki Alhaji Musa Karari ya fara wannan rangadi nashi. Daga zuwa dai ya halarci sallar Juma'a a wannan gari, inda baicin an yi addu'o'i da kuma wato lalle fatan Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya ƙara mana walwala, wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar da ma sauran ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Alhaji Musa Usman Karari, ɗan majalisar dokoki, ya kada baki kamar haka.
Aikin député ya yi ziyara karkarar shi, ya ga matsalolin da a gare ta, ya buɗe hanyar da za a kai wannan kuka nasu inda ya kamata a ciwo kan matsalar. In akwai taro, in akwai matsala ta ƙasa, sai mu taru mun shawara, ko ya kawo nashi ra'ayi, a ga abin za a ce ma gwamnati mun amince ko mun yadda a yi shi. To saboda shi Allah ya sa wannan matsaloli da a gare ku, Allah ya buɗe mana hanya wadda take za mu iya kai kukanku a samu a ciwo kan wannan matsala da gaugawa. Shugaban ƙasa namu da Allah ba mu sabo, Allah ya zaɓe shi, kuma da Allah riga ya zaɓe shi, kowa da kowa yana kira gare shi ya yi mai roƙon Allah ya yi muna adalci. Mu mai roƙon Allah ya yi dogon rayuwa wadda take zai yi ma ƙasar ga mu aiki yadda kowane ke buƙata. Shi nika so a ƙara addu'a, wagga addu'a da muka zo kun ga mun ce a yi ma ƙasa addu'a. Shugaban ƙasa in ana yi ma ƙasa addu'a ina tsammanin shi an kawa. Kamar namu gudunmuwa na mun ka kawo ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum don Allah ya taya shi riko. Shi na muna kira gare ku ai ta yi mai roƙo Allah. Yanzu babu siyasa, ta ƙare yanzu. Allah ya yi wa yin shi, Allah ya zaɓi wanda ya zaɓa. Kenan mu sai mu roƙo Allah, Allah ya taya shi, kuma Allah ya sa damana ga mai zakuwa, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa ta sauka lahiya.
Jim kaɗan kenan shi ɗan majalisar dokoki Alhaji Musa Usman ya ba da wani taimako zuwa ga al'umma na wannan yanki, musamman garin na Adigalele. Taimako ne na shinkafa da tabarmi domin tafiyar da ayyuka na yau da kullum, musamman albarkacin wannan wata mai daraja, wata na azumi. To daga nasu gefe Al'umma, musamman mai gari, su ma sun yaba sosai da irin wannan husa'a ta shi Alhaji Musa Usman, dan majalisar dokoki. Kamar haka, sai mu saurare su.
Adiga da kewaye, duk ƙasar Dosso, Allah ya mu kowa albarka. A kuka da kun haka mun ka kai mai in kun haka baya kashi da sauri ba yana tahi. Don wannan din yanzu nan garin ga ba mai daga hannu ce bai ci albarka shi ba, ba mai shi. An sa gutsu na bai kare ba. Eh? Allah ya muku albarka, jama'a.
Allah ya sanya albarka a cikin wannan ziyara. Ubangiji Allah, abin da ake nema na ɗaukaka, Allah shi ƙara. In ka ce ka yarda da mutum, to ka tabbatar da yardan nan da ka yi da shi tsakaninka da Allah ne.
Daga nan ne kuma shi ɗan majalisar dokokin Alhaji Musa Usman ya yi rangadi, ya fara ne da wannan château na ruwa da ke garin Adiga Lele, inda halin yanzu ya to bai aiki sosai da ya kamata, saboda babban injimin wanda ke bada wutar shine dai ya ɓaci samsamsam. Kuma saboda haka ne za a ga hanyoyi da ya kamata a bi domin a taimaka ma al'umma da ke wannan yanki. Ya kuma ziyarci lakwal, ƙaramar lakwal kenan, da kuma CEG da ke garin na Adiga Lele. Dukkansu da inda je an ba shi bayani dalla-dalla ne da irin matsaloli wanda suke fuskanta a wannan wuri da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a taimaka musu. Alhaji Musa Usman ya ce shakka babu zai kai irin wannan koke-koken nasu zuwa ga can sama, wato domin a ga hanyoyin da za a bi domin a taimaka ma al'umma na garin Adiga Lele. To saboda haka sai a ce wannan rangadi dama shine irin aiki na duka 'yan majalisar dokoki, su je su sadu da al'umma, su tattauna da su, su ji irin matsalolin da suke fuskanta, kuma ga hanyoyin da za a bi a taimaka musu.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.